يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان رمضان.
الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai bisa sake haɗa mu da a wannan yammaci na ranar Lahadi, a yau 14 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. A ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci ƙarƙashin Markazul Huda Al-Islami da ke wannan unguwa ta Daura GRA, Katsina State. Idan ba a manta ba, a jiya mun ɗauko bayani dangane da abin da ya shafi tafsirin ayoyin da suke fara magana dangane a kan riba, aya ta 274 da biyar, alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Amma dai ba mu samu mun ainihin wato kai ga bayani gamsashe ga wannan ayar ba. Muka ce insha Allahu yau za mu sake maimaita wannan ayoyin domin mu ɗora. Amma gabanin nan muna da ainihin wato tambayoyi. Akwai wata tambaya wacce ta ainihin wato ta ƙaraso gare ni, wanda da izinin Allah ko kuma gabanin nan za mu fara ainihin wato amsa tambayar wacce 'yan uwa suka rubuto waɗanda suke tare da mu daga nesa. Wannan tambaya ta farko take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya saka muku da jannatul firdausi, amin wa iyakum. Malam, tambaya ta anan shine, zan iya yi wa aminiyata sadaqatul jariya bayan ta rasu? Ma'ana wannan shine tambayarta, shin za ta iya yi wa aminiyarta sadaka mai gudana kuma sadakan nan ta amfane ta a cikin kabarinta? Amsa shine e, za ta iya amfana ta da izinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa idan mutum ya mutu, idan matal insan in qata anhu amaluhu illa min thalatha, illa min sadaqatin jariya aw waladin salihin yad'u lah aw ilmin yuntafa'u bih. Ma'ana idan mutum ya mutu, ashahid daga cikin wannan hadithin akwai sadaka wacce take mai gudana, kamar yadda idan kai masa ko kika yi mata addu'a, addu'ar ana sa ran ta je, to haka malamai suka ce da izinin Allah wannan addu'a da zaki, a wannan sadaka da zaki, ita ma sadakar za ta je, za ta riske ta da izinin Allah. Wannan fatawa da yawa daga cikin manya-manyan malamai sun karfafe ta, musamman irin su ainihin wato Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Don haka dai idan kin mata sadaka za ta amfana da wannan sadaka, musamman ma a ce kuma ko ɗa ne ko kuma mahaifi ko wani makamancin haka, to wannan ya halatta da izinin Allah. Tambaya ta biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Take cewa Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, aminu iyyakum. Tambaya ta anan ita ce, idan mace ba ta fara jinin al'ada ba, azumi ya wajaba gare ta? Tambaya ta biyu, idan mace ta fara jinin al'ada cikin azumin watan Ramadan, Ta samu tsarki ta ci gaba da azumi, shin bayan sallah za ta rama wanda ba ta yi ba ko ba za ta rama ba? Tambayar ki ta farko, bayani da kike akan cewa idan mace ba ta fara jinin al'ada ba, shin azumi ya wajaba a kanta? Abin nufi shine, shin jinin al'ada idan mace bata fara ba shikenan yana nunin bata balaga ba kenan? Balaga ga mace ana gane ta ne ta ɓangarori kamar haka. Abu na farko, na'am, jinin al'ada. Jinin al'ada zuwansa ga mace wannan alama ce babba ta balagar ya mace. To amma ba kuma jinin al'ada ba ne kaɗai. Akwai abu na biyu, wato gashin gaba idan ya bayyana ga mace har namiji ma, wannan alama ce na ainihin wato balaga. Ina fatan fahimta. Sannan abu na uku, idan mutum ya fidda maniyi, misali ya kwanta bacci ya yi inzali, to wannan khurujul maniyi din fitarsa, wannan yana alamta cewa balaga ta zo. Sai malamai wasu suna kawo abin da ya shafi na shekaru. Idan mace ta kai ko namiji ya kai shekaru 15, to wannan ana lissafa masa minzalin balaga. Sun kafa hujja da hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhuma, lokacin da a yaƙin Uhudu ya zo zai fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam istasgharahu, Annabi ya nuna cewa wato bai kai lokacin balaga ba. Amma a lokacin da aka zo shekara ta gaba, ma'ana wasu suka ce a yaƙin Khandaq, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajazahu, ma'ana ya yardar masa akan ya fita wannan yaƙin. To wasu malaman sai suka ɗora haddin balaga idan mutum ya kai shekara 15, wasu kuma suka faɗi wasu zantuttuka saɓanin nan. Abin da muke so mu ce shine, al'ada ba ita kaɗai take alamta miki balaga ba. Wataƙila akwai gashin gaba, wataƙila akwai mafarki. To in dai kin taɓa mafarki ko akwai gashi wanda yake na gaba, to wannan wajibi ne ki azumi, ba wai ki ce dole sai kin fara jini ba. Yau so nawa ne matan da jini zai jinkirta musu ba su fara ba, ko dai saboda wani sabubba na rashin lafiya ko makamancin haka. Ina fata mun fahimta. To abin da dai ake nufi, idan kin balaga da ɗaya daga cikin alamomin nan da muka ji, to wannan azumi ya wajaba a kanki da izinin Allah. Cikon tambayar take cewa, idan mace kuma ta zo bata ta sha azumi saboda yanayin abin da ya zo na ainihin wato jini, shin za ta rama wannan abin da ta sha? Wato in ka ji wata tambayar sai kai mamaki wani lokacin, wani lokacin kuma ba za ka yi mamaki ba. Wallahi ana buƙatar a karantar da 'yan uwa mata, ana buƙatar a je makaranta ƙwarai da gaske. Wannan abu fa kusan ka ce abu ne na ijma'i na malamai, musamman Imamun Nawawi ya hakaito ijma'i, haka Ibnu Hazm ya hakaito ijma'i akan cewa mace mai al'ada ba za ta yi azumi ba, amma za ta rama azumi. Ba magana ciyarwa, za ta rama azumi a kwanaki na daban wanda ta sha wannan azumi ɗin. Ina fata mun fahimta. To in ka ji irin wannan tambayar, to za ka jinjina mata, tana neman sani ne, don wata ɗan tana nan bata sani ba kuma bata yi tambayar ba. Haka ne? To gwanda ita bata sani ɗin ba kuma ta turo tambaya. To don haka ne, don haka ‘yar uwa, duk wacce ta sha azumi saboda tana al'ada, ba za ta yi azumi yayin da take al'ada ba, amma kuma za ta rama azumi. Ba za ta yi sallah ba lokacin da take al'ada, kuma ba za ta rama sallah ba. An fahimta da kyau? Wannan shine hadisin da ya tabbata ainihin wato a littattafa ingantattu. Hadisin Mu'adha take gaya mana na Aisha radiyallahu ta'ala, take tambayar na Aisha cewa wato me yasa aka ce mata su rama azumi lokacin da suke al'ada, su sha amma su rama, amma kuma ba za su yi sallah ba kuma ba za su rama ta ba? Sai na Aisha take ce mata, a haruriyatun anti? Ai kun san hadisin ko? Hadisi ne na Bukhari da Muslim. Shin kina daga cikin waɗannan haruriyun din masu tsanani, masu shaddadawa? Ta ce, lastu bi haruriya walakin ni as'al, ba ni daga cikinsu, kawai dai ina tambaya ne, ina neman sani ne. Sai na Aisha ta bata amsa akan cewa hakan yusibuna, yana samun mu, ma'ana jinin al'ada ya zo, fa nu'maru bi qada'i sawm wala nu'maru bi qada'i sala, aw kama qalat Aisha radiyallahu ta'ala anha. Sai a umarce mu mu sha azumi mu rama shi, amma ba a umarta mu da mu rama azumi, mu rama sallah. Ina fata mun fahimta. To dan haka yake yar uwa da jini ya zo miki kina cikin azumi, babu yin azumi ana cikin jini, amma za ki rama a bayan Ramadanu. Ina fata mun fahimta. Wannan shine abin da yake akwai, Allah shine masani.
Tambaya ta ƙarshe yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, shin mata za su iya sallar jana'iza a cikin gida kamar yadda maza suke yi? Don Allah a taimaka min da addu'ar Allah ya ba mu mazaje na gari. To, tambaya ta farko, maganar sallar mata. E, mata za su iya sallar jana'iza a cikin gida ko a masallaci ko inda aka tanadar, domin yin sallah ta gawa wannan ya shafi kowa ne, ma'ana maza da mata. Ina fata mun fahimta, ya shafi maza, ya shafi mata. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ita da wasu matan sun sallaci Sa'ad ibn Abi Waqqas lokacin da ya ainihin wato ya rasu. Kaga dama kuma abun koyin mu annabi ne aiko sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da sahabbai suka fahimta suka aikata. Dan haka ya halatta mata su yi sallah, su bi sallar gawa ko a gida ko inda aka tanadar musu ko a masallaci. Ina fata mun fahimta. To amma yaya za su bi wannan makara a je a binne ko su je ziyarar makabarta? Akwai ƙarin bayani wanda wannan ɗan lokacin ba zai isar mu ba, a biyo mu nan gaba sai mu je fashin bakin da izinin Allah. Sai magana kita addu'a, dama ga wasu addu'o'i nan wasu suna ta nema, musamman wanda yake maganar malam barka da warhaka, Allah ya ƙara lafiya da imani. Malam, muna jin daɗin addu'ar da ake mana ta gauraye. Kaga shi ya nasabta kansa cewa shi goro ne. To kaga ga mai neman addu'a ta aure, ga kuma mai neman ga goro, kaga sai a haɗu a shafa wa kai ko kwayaran ma. Yake cewa malam ya yi magana akan alkunutun limamai, akan su dinga samu a cikin addu'o'i ko kuma suna addu'o'i. To malam, tambaya ta ita ce, shin lokacin da liman yake addu'a ni ma zan iya shagala da tawa addu'ar a lokacin da liman yake tasa? A'a, ka haƙura da ta malam liman, ka dinga cewa amin amin. Ina fata mun fahimta. Idan ta aure ce, ka je a gefe ka dinga cewa ya dinga sa ku gwagware, Allah ya aurar da ku. Ina fata mun fahimta. Amma ba yana yi kana yi ba. In kana so ka yi, ga sujjada nan, ka je kai ta buga, kai ta fafatawa, Allah zai koro maka irin waɗannan gasu nan suna faɗuwa suna neman addu'a. Amma kuma idan an tuntuɓa ɗin sai ka ji akwai mai, akwai gas a tattara a wasu. To Allah ya ganar da mu. A nan za mu tsaya 'yan uwa. Akwai wata tambaya mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Gabanin na zo nan an faɗakar da ni akan wata mu'amala ta kasuwanci ta ciniki da take faruwa a wannan yanki. To yana da kyau kuma kamar yadda na shiga nake faɗin hangen dala ba shiga birni ba, musamman muna bayani da za mu shiga mu'amala akan ciniki da riba da mu'amalolin bashi. To akwai wata mugunya al'ada da take faruwa a wannan gari. Jiya an nusantar da ni akan haka, ni ma na faɗakastu akan haka, ga kuma zungureriyar takarda akan abin da ke faruwa. Kaga wa shahida shahidu min ahliha kenan. To da izinin Allah za mu ji bayani akan riba a yau ɗin, sannan za mu ji me ke faruwa a nan a yau ɗin a gobe, sannan sai mu ji menene hukuncin halascin ko haramcin abubuwan da ake na mu'amaloli na bashi da a shigar da ruwa da riba da makamancin haka. Zan ajiye ta sai gobe, ita kaɗai za mu amsa insha Allahu. Daga ƙarshe akwai 'yan uwa masu neman addu'a, daga ciki har da shi malam mai tafsiri. Eh, ƙwarai da gaske. Addu'ar da muke nema, akwai wacce take kamar mahaifiya ce a gurinmu, ba ta jin daɗi, yanzu haka suna ƙasar Misra, Egypt, suna ƙoƙarin ganin likita. To muna neman bara addu'a da 'yan uwa a sanya ta addu'a, Allah ya sa idan aiki ne a yi asa'a, idan kuma bincike ne ake a gano abin da yake mafi alheri, a kawo ƙarshen wannan ciwo da izinin Allah. Muna tawassuli da wannan karatu da muke, Allah ya amsa wannan addu'a ɗin. Akwai wata ita ma ɗaliba ce tamu ta kusa, Allah ya sa ainihin wato sirikinta shi ma baya jin daɗi, ta sa har za a fita da shi can ƙasar waje Misra ɗin, wanda shi ma ana dab da fita ɗin. To Allah ya sa a je lafiya kuma a ba da damar abin da za a aiwatar na aiki lafiya lau. Sannan abu na ƙarshe 'yan uwa, yanayin zaman lafiya da kwanciyar hankali a ɓangaren nan namu na arewa, dole mu dage wajen addu'a Allah ya ƙara amintar da mu a ƙasashenmu, musamman ire-iren nan da muke samun kwanciyar hankali. Allah ya ƙara amintar da wannan guri lafiya, ya zaunar da shi lafiya, ya amintar da shi lafiya. Guraren da suke tashe-tashen hankula, 'yan uwanmu ne, mu sa addu'a Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya rangwama musu, Allah ya tallafa musu. Tunda mun zo mana addu'a, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba akan akwai wanda yake shi ma kamar mahaifi ne a gurina wanda ya rasu, Yaya ne ga wa ne ga mahaifiyarmu ƙwarai da gaske. Kusan duk wata falalatawa da na zama a karatu ko makamancin haka, dole yana da kamasho ƙwarai da gaske. Kusan shine wanda ya silar fitata daga karatu, fitata karatu ƙasar Misra tsawon shekaru. Yau baya duniya, amma kuma za mu sanya shi addu'a da izinin Allah. Ubangiji Allah ya kai haske kabarinsa da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Duk abin da za mu karanta, Allah ya sanya shi a mizani, a mizanin hasanat nasa, ya faranta masa a lokacin da zai karɓi ayyukansa da hannun dama da izinin Allah. Da dukkanin waɗanda suke taimakawa, kama daga mu'assis na wannan guri da kuma 'yan uwa da suke ta aiki ba dare ba rana, social media, aran ma ku masu saurare, Allah ya mana albarka, ya biya kowa bukatunsa na alheri. Malami, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba, la yaqumuna, ba za su tashi ba, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, face irin tashin wanda shaiɗan ya buge shi saboda hauka, ko kuma ya buge shi da hauka. Dalika, hakan zai faru ne, bi annahum, saboda su, qalu, sun ce, innamal bai'u mithlu riba, kadai kasuwanci ai kamar riba yake. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, kuma Allah ya halasta kasuwanci, ya haramta riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbi, dukkanin wanda wa'azi ya zo masa daga wajen ubangijinsa, fantaha, ya daina wannan mu'amala da riba din, falahu ma salafa, to abin da ya gabata nasa ne, wa amruhu ila Allah, kuma al'amarinsa yana ga Allah. Ma'ana idan Allah ya so ya tabbatar da shi akan daina wannan, in Allah ya so kuma ya kaskantar da shi akan ya ci gaba ya dawo da mu'amala da wannan riba ɗin. Allah ya ce wa man ada, dukkanin wanda ya dawo ya ci gaba da mu'amala da riba bayan haramcinta ya bayyana, fa ula'ika ashabun nar, irin waɗannan su ne 'yan wuta, hum fiha khalidun, kuma a cikin wutan za su tabbata. Yamhaqullahu riba, Allah yana tafiyar da, yana shafe albarka, yana shafa albarkar riba. Ma'ana Allah yana ɗauki albarkarsa a duk wata mu'amala da aka yi ta ta riba. Wa yurbi sadaqat, kuma Allah yana haɓaka sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athimin, Allah baya son dukkanin wani mai yawan kafircewa, mai yawan sabo. To wannan aya mun ji tarjamar ta ajiya. Muka ce abu na farko da za mu ji shine, gabanin a zo a karanto waɗannan ayoyin waɗanda suke nuna haramci na bai ɗaya na riba, an bi wasu hanyoyi gabanin a haramta ta, sai da aka saukar da ayoyi ɗaya har guda huɗu. Aya ta farko, Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa cikin Suratul Rum: wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah. Ma'ana wannan kamar ka ce an yi wa riba shagube ne. Abin da ake nufi, duk abin da kuka ciyar ko kuka karɓa, to fa babu baya, fala yarbu inda Allah, baya daɗuwa, baya haɓakuwa a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ba a fito ƙarƙar ɓaro-ɓaro an ce su daina ko haramun ba ne, an mata shagube kamar da yadda aka yi wa giya. Abu na farko dangane da sha'anin giya shine wa min thamaratin nakhili wal a'nab tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana.
Kaga shi ma an mata menene? An mata shagube ne. Aya ta biyu dangane da sha'anin riba shine ayar da ta zo cikin ainihin wato Suratul Nisa: fa bi zulmi min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu. Ma'ana da cin riba da suke, da mu'amala da riba da Yahudawa suke, wa qad nuhu anhu, alhali an ce su daina. To kaga wannan ta nuna mana an hana Yahudawa da su ci riba, amma ba su daina ba. Amma a lokacin ba a hana al'ummar Annabi mu'amala da riba ba. Sha'aninta sha'anin aya ta biyu a dangane da giya. Aya ta biyu dangane da sha'anin giya shine inda Allah yake cewa: yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun ko ithmun kathirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka 'anil yata, zuwa ƙarshe. Ma'ana ita ma dai an nuna cewa wani ɓangare ne na abin da ya shafi, a wani ɓangare akwai alfano, a wani ɓangare kuma akwai ainihin wato cutarwar yafi yawa mai tarin yawa. To aya ta uku dangane da riba, Allah Maɗaukakin sarki yake bayani cikin Suratun Nisa'i, a cikin Ali Imran: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu riba adhafan mudha'afatan. Ma'ana ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu riba, kada ku ainihin wato ci riba adhafan mudha'afatan, ma'ana ku karɓi riba ninkin baninki. Kaga Allah sai ya hana wannan abin da ya shafi ninkin baninkin, amma abin da ya ɗan daɗu kaɗan akan abin da aka ƙara na bashi, wannan ba haramta shi ba. Ana tare da ni ko yan uwa? Ma'ana wani ɓangare aka haramta, ba dukanta ba, kamar sha'anin giya a aya ta uku: ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Kaga ita ma a giya wani ɓangare aka ce idan sun sha kada su sha a wani lokaci. Ina fatan fahimta. To lokacin da aka zo a so a haramta ta gabaki ɗaya, su ne waɗannan ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki yake bayani: alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, har izuwa can ƙarshe. Kamar yadda shi ma sha'anin giya yake: ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Suka ce intahaina ko? To wani zai ce me alaƙar giya da riba? Eh, mun kawo maka su ne don ka fahimci yadda suka zama ruwan dare a lokacin gabanin zuwa musulunci. Har farko farkon musulunci ana mu'amala da riba da giya. To yadda aka yi tidirajin haramta ainihin wato giya, haka ita ma riba aka bi wannan tsarin, haka tsarin Ƙur'ani yake. Ina fata mun fahimta. To shikenan, yanzu idan mun fahimci wannan da kyau, sai mu zo mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki a nan yana nuna mana cewa wato ya haramta mana mu'amala da riba. To wai meye riba ɗin nan da muke ta bayani a kai? Riba, 'yan uwa, kala biyu ce. Akwai ribal fadl, akwai riban nasa. Me ribal fadl? Riba ta abin da ya daɗu cikin kaya, cikin dukiya, ko in ce cikin wasu kayan abinci, wanda hadisi na Ubada ibn Samit ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la tabi'u adh-dhahaba bil-dhahab wala al-wariq bil-wariq, a wata riwayar wala al-fidda bil-fidda wala al-burru bil-burri wala ash-sha'ir bil-sha'ir wala at-tamri bit-tamri wala al-milh bil-milh illa sawa'an bi sawa' عينا بعين يدا بيد ولكن بيعوا الذهب بالورق والورق بالذهب والبر بالشعير والشعير بالبر والتمر يدا بيد كيف شئتم. Ina fata mun fahimta. A wata ruwaya yake cewa wa man zada aw istazada faqad raba, faqad arba. To wannan hadisin shi yake nuna mana me ake nufi da ribal fadl. In aka ce ribal fadl, shine riba ta fifiko. Annabi ya nuna a nan cewa la tabi'u adh-dhahaba bidh-dhahab, kada ku sayar da zinare da zinare. In baka zinare ka bani zinare ka daɗa min akan zinaren nan, riba ta shiga. Walal fidda bil fidda, azurfa da azurfa, riba za ta shiga ciki. Walal burru bil burr, Haka alkama da alkama, in baka buhun alkama ɗaya, ka bani buhun alkama ɗaya da rabi, rabin nan riba ce. Ina fata mun fahimta. Wala sha'ir bi sha'ir, haka shi ma sha'ir, in baka buhun sha'ir, ka ban buhun sha'ir, akwai exchange, babu fifiko, wannan yana yi. Amma in ce zan baka buhun gero, ka bani buhun gero ɗaya da rabi ko ɗaya da kwano ɗaya, wannan kwano ɗayan riba ne. Ana fahimta da kyau? Na gaba, abin da ya shafi wala tamr bi tamr, dabino da dabino, ba zai yi na baka buhun dabino ɗaya, ka bani buhun dabino ɗaya da kaɗan ba, kaɗan ɗin nan riba ce. An gane da kyau? To me ake so a gaya mana anan? Abin da ake nufi, waɗannan babuka riba dukkaninsu tana shiga ciki. Abin da ake nufi da riba ta shiga cikinsu, idan muka zo na baka wannan ta kuɗi, kuɗi riba tana shiga ciki. Bari ne mana gwari-gwari, naira, ma'ana tsarin wato ƙima ta naira yadda take, ba zai taɓa yiwuwa in ce wai wannan sabuwar naira ba ce, sabuwar naira ce 1,000 fil ga ta nan ta fito daga ATM machine, kai kuma tun da dakal-dakal take 1,000nka, kana so za ka yi Ramadan basket, to bari na, ko ba haka ba ne, bari mu exchanging, in baka wannan sabuwar ka ban dakal-dakal ɗin nan, amma ƙara mun kwandala, wannan kwandalan bala'i ce, riba ce. An gane da kyau? Duk wanda ya ƙara ya karɓi wani abu daɗi akan kuɗi masu ƙima ɗaya, to riba ce. Amma idan za mu exchanging na kuɗi, ma'ana in baka 1,000 ta naira, ka bani 1,000 ta naira hannu da hannu, wannan babu laifi. An gane da kyau? Zan baka sababbin kuɗi, ka bani tsofaffin kuɗi, in baka ka karɓa, wannan babu laifi. Akwai exchanging tsakanin kuɗi da kuɗi. Yayin da aka ƙara ɗaya ko ficika ko yaya ne, to wannan riba ta shiga. An gane wannan da kyau? Madalla. Haka shi ma a hatsi, yayin da muka zo dabino da dabino, ba zai yi ka ce min wannan dabino ɗan Madina ba ne, wannan dabino ɗan Yemen ne, wannan dabino ɗan Nijar ne, wannan dabino ɗan Kwangwalan, ɗan Daura, duk dabino sunansu. Ina fata an fahimta. Idan muka zo dabino za ka ban dabino zan baka, idan ka daɗa wani kwano a ciki, to riba ta shiga. Gero ne wannan, gero ne wannan. Idan muka zo mu exchange kai da kai, kwano da kwano, sa'i da sa'i, mudu da mudu, ausuki da ausuki, tiya by tiya. Ina fata mun fahimta. Idan ka ƙara akan sinfin irin su, riba ta shiga. Masara kai da kai, dole haka za a yi. Ina fata mun fahimta. Gishiri kai da kai, haka za a yi. Idan ka ƙara wani abu, riba ta shiga. To amma ga masara ga shinkafa, a to wannan kuma ai jinsin ya sha bamban ko? To wannan ciniki za ku yi. Zan baka buhun shinkafa guda ɗaya, ba ni buhun masara 10. In kai kaso, almuslimuna ala shurutihim, musulmai sun yarda da sharaɗinsu, shikenan. Zan baka buhun dawa, ka bani buhun gero biyu, buhun dawa ɗaya, buhun gero biyu. In ka yarda, ciniki ya faɗa, baka yarda ba, shikenan. Ina fata mun fahimta. Idan an samu canjin jinsi, wannan babu laifi a tsakani, amma fa ya zamo hannun karɓa hannun bayarwa. To haka shi ma a naira, abin da ya shafi currency, ɓangaren abin da ya shafi kuɗi, kuɗi musamman, dole ne ka sanya wannan sharaɗin, ma'ana bayarwa da karɓa yadan biyadin. Ni ne nake da naira, kai ne kake da dola. Wani zai ce, a'a, ya zan ba da naira ɗaya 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 har 1,100, nawa dala take ne a yanzu 'yan kasuwa? Da 500 da wani abu? Da 300? To ka batta da 200 ma misali a yanzu. Ni ne zan baka naira ɗaya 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 har 1,200. Kai kuma idan ka tashi za ka bani dala ƙwalli ɗaya tal, dala USD dollar ta America. Shin ba riba ba ne? Ba riba ba ne. Saboda ƙimar dola da ƙimar naira ba ɗaya ba ne. An fahimta da kyau? To shine ma'ana idan suka samu saɓani, wannan naira ce ƙimarta daban, waccan dola ce ƙimarta daban, to wannan akwai tafaduli, za ku yi ciniki, kasuwa ita take bayar da me za a siyar da ita. Ina fata mun fahimta. Amma akwai condition, ƙarƙashin sharaɗi. Dole ne yayin da za mu yi exchanging, masu canji su ji wannan da kyau, yayin da za mu yi canjin mu samu yadan biyadin, Hannu da hannu. A'a, wani kuma baya nan fa, yana can America, yana can Egypt, yana can kaza, yana can kaza, kai kuma kana nan Wafa a Kano, ko kuma kana nan a Daura. Ya za a yadan biyadin ta yi? Shin za ka sa dogon hannu ne daga nan har zuwa ƙasar Larabawa? To yaya za mu fahimci wannan fiƙihun? A ashe musulunci ai ba ƙidahumi ba ne. Yana daga cikin ma'anar yadan biyadin, yanzu in nuna transfer ɗita ta tafi, nuna min cewa ka gani, yadan biyadin kenan. Ina fata mun fahimta. Wani lokacin kuma a ce a gashi ka ta tafi, shi kuma can bai receiving ba. To yaya idan an tabbatar da tafiyarta, shi kuma ana tsammanin zuwanta, to wannan ba zai haifar da illa ba da izinin Allah. Ina fata mun fahimta. Lokacin da ka sake ta ta tafi, shi kuma lokacin da yake expecting ɗin karɓanta ta faɗi ko ta yi ƙasa, dole ya karɓi asara ko tashinta, ciniki ya faɗa. Ban sani ba ko kun fahimta. Kada ka zo ka ce a'a, ai lokacin da na tura, da ka tura sai ta faɗi kafin ta je. Haba malam, ai turawan ga statement nan da ya zo, idan aka je kotu aka ga wannan statement ɗin, turawar da ya yi, ai dama kun yi magana, kun yi cinikin, ka yadda ya yadda, to gashi na tura, gashi ya tafi, yanayin hatsa-hatsar network ne bai je maka ba, kuma dai zai je da izinin Allah. Malam, ciniki ya fada. Ina fata mun fahimta. To don haka wannan yana karɓan mai ma'ana ta cewa yadan biyadin. Baya daga cikin yadan biyadin yadda wasu suke dabara, zan je da maƙudan kuɗi naira, in ce a tura su in dollar, zan yi wa ɗalibina registration ko ɗana registration ko ɗan wani nawa a makaranta kaza. Ka ba su sai su ajiye, suna jiran lokacin da ko dai za ta faɗi ko za ta yi ƙasa. Wallahi ka ci haram. An fahimta da kyau? Ka ci haram. Dan ana yi ɗin, in baka kuɗi ka tura, sai ka ƙi turawa, sai kake jiran sai lokacin da ko dai ta tashi ko ta faɗi. Ka san mu'amala ce da yanzu za ka fashe, yanzu kuma za ka narke. To sai ya jira ta fashe ɗin. To idan ka ce sai ka jira ta yi ta hau ko ta sauka, to Allah sai ya kama ka a wannan zalunci da kai. Ina fata mun fahimta. Idan an kawo, kai iya ƙoƙarinka domin ganin ka tura. Ina fata mun fahimta. Shine ma'anar yadan biyadin. Ina fata wannan mu'amala ɗin ta fito. To ba kaɗai naira da US dollar ba, a duk wata ƙimar kuɗi wanda akwai bambanci kenan, akwai tafaduli tsakanin naira da ɓangaren pounds, tsakanin dollar da abin da ya shafi pounds, tsakanin kuɗi da kuɗi, wannan akwai bambance-bambance da yake a tsakaninsu. Ina fata mun fahimta. To in ku akwai bambanci a ƙima, to wannan kasuwa ita take halinta, nawa ake sayar da dollar, nawa ake sai da naira, nawa zan siya, nawa zan siyar. Amma dai mu sharaɗin da aka ce ya zamo menene? Yadan biyadin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimci wannan. To ƴan uwa, nan a dunkule a taƙaice shine ribal fadl. Ribal me? Ribal fadl, ma'ana riba ta daɗi, ta ƙari, riban da za a zo ƙima ɗaya, kuɗi ɗaya, jinsi ɗaya, amma a ce ka ƙara mini wani abu akan wannan kuɗi na sabo ne, kuɗin ka tsoho ne, amma the same currency, ƙimar su ɗaya, to wannan riba ta shigo kenan. Allah ya sa mun gane. To tsallaka ka je nau'in riba kala na biyu, shine riban nasa, ba nisa ba, bi fatin nun na, ma'ana riba ta bashi ta jinkiri. Abinda ake nufi riba ta jinkiri ta bashi, wani ne an san shi yana da banki ko yana da wata kafa ko yana da shago, ko an san shi alhaji mai ba da bashi, duk wanda yake son bashi zo, amma zan baka ruwa. Me ruwan? Interest kenan. Zan baka, kana son 100,000 a gurina, to za ka karɓi ga 100,000 nan na baka, amma yayin da za ka dawo min, za ka dawo min da 100,000 da ficika. Wannan ficikar bala'i ce. Ina nuna muku ficika saboda ƙarancin duk yadda aka ƙara maka abu akan bashi, wannan riba ce. Ina fata mun fahimta. Da kai da ka yadda da shi da ya bayar, dukkaninku a ɓangaren tuta ɗaya za a tashe ku a matsayin masu yaƙi da dokar Allah Maɗaukakin Sarki. Kai baka ci nanin bananin ta cika, an ɗora maka bala'i, za ka ƙara biyan wannan riba ɗin, sannan kuma Allah yana jiran ka kuje ku yaƙi da shi. Gwanda shi zai ce ya ci nanin ma, ba gwanda ba ce, gwandan mai haƙa rijiya ce. An fahimta da kyau? Za ka je banki ka je ka karɓo kuɗaɗe masu yawa ko kaɗan, Amma idan ka tashi dawo da zunzurutun kuɗin, za ka dawo da interest. Wannan ruwan ba a canza ma tuwo suna, sunansa riba, sunansa ruwa, kowaye suke yi. Ina fata mun fahimta. Ka san da suwa kake mu'amala, ka san wace mu'amala kake yi. Idan mun fahimci wannan, ashe falsafar bashi shine idan na karɓi 100,000 a gurinka, expecting ɗin da ake yi na dawo maka da 100,000 kyankyan. Yaushe ne ne, a ina ne, suwa ne ne shaidu? Ina fata mun fahimta. Ba a buƙatar na daɗa maka ƙwandala akan wannan abin da zan bayar. Idan na daɗa maka, wannan ya zama riba kenan. An gane da kyau? Amma yau ya zama ruwan dare, wani haka shine yake ci yayi tatul yayi ƙiba. To za ka yi ƙiba da jahannama ƙwarai da gaske. Ina fata mun fahimta. Idan bashi za ka bayar, ka jinkirta, ka ba wa mutum bashi zuwa lokacin da Allah ya sa zai biya. Wannan bashi na tsakani da Allah kenan. In baka tsogwaron bashi na kuɗi, ka dawo min da wannan. Wannan kenan. To amma ya batun idan na je ga kaya na kasa, wannan waya ce, idan ka zo za ka siye ta, zan sayan maka ita 50,000 kuɗi hannu. Ba ka da kuɗi hannu a yanzu, bashi ne za ka bani 55,000, ba riba ba ce. An gane? Waɗanda suke irin wannan mu'amala ba riba ba ce. Ma'ana kuɗinta a yanzu 50,000, amma in bashi ne gaskiya 55,000. Ai sai kaga dama za ka siya ko? Saboda ai lokacin da ka jinkirta masa wannan siyan, ka jinkirta masa lokacin da a yanzu ga kimarta, lokacin gaba idan zai siyo ta shi ma zo ta tashi. To sai musulunci yake so kada ya cuce ka kai mai siya, kada ya cuci shi mai siyarwa ɗin. Ina fata mun fahimta. Baya daga cikin riba idan na zo na karɓi manfa'a. Me manfa'a? Dan na san suke suna nan suna jiran to ya zami da Jaiz, ya zami da kaza. Ba riba bace wannan. Ina fata mun fahimta. Ma'ana ni ne nake son in karɓi bashi a banki. Da na je banki sai suka ce me za ka yi da kuɗin? A fili nake so na siya, gida nake so na siya, mota nake so na siya, kaza nake so na siya. Sai suka siya maka gida, mota, wata abin manfa'a. An gane? To yayin da suka baka wannan abin, sai suka sa maka kuɗin da sun ci riba a kai. Shin riba ne? Ba riba ba ne. An gane? Amma kuma ba haƙiƙanin bashin da aka ce a bayar ba ne. Don kada su su ji cewa sun ci, ma'ana sun taimaka irin sun ba da bashi na tsakani da Allah. Bari na gaya muku gaskiya, babu wani bankin da yake maka mu'amala da wai irin bashin nan na tsakani da Allah 100%, in baka 1,000 ka damun da 1,000, zai ce to shi me ya ci? Kun fahimce ni da kyau? To sai yasa ake wannan abin da yake ba riba ba ne, dabara ce da shi ma bankin zai riƙe kansa, ko musulunci ya karfafe shi akan haka malamai suka yi fatawa akai. Ina fata mun fahimta. To don haka abin da Jaiz suke yi, abin da wasu Taj Bank suke da waɗanda suke da windows irin na wannan abin nan banki na musulunci, ba riba ba ne, abu ne halastacce. Kada ka ji wani abu bakon abu. Za su siya maka fili, za su siya maka gida, za su siya maka wata manfa'a, su ɗora ribar su a kai. In kaga ka siya, ka siya, ba ka siya ba shikenan, ka dinga biyan su bit taqsit a hankali zuwa tsawon lokaci kaza. Amma ai ba kuɗin suka baka ba ko? Mu ko muna maganar me? Tsurar kuɗin, a ɗauki kuɗi a baka, a ƙara maka wani abu kaɗan. Amma yayin da aka siya maka kaya ne wannan abun, ta wannan daban. Ta wannan wani sauƙi ne da musulunci ya zo da shi. Ku rubuto tambayoyinku in na baku dama ɗage-ɗagen hannu, dama an ce wannan mu'amala tana nan da yawa ko? Yawa, ku bari mu kai aya a cikin wannan karatu da muke. To wannan yan uwa shine falsafa ta abin da ya shafi na bashi. Ma'ana abin da ya shafi akwai ribal fadl, akwai kuma riban nasa. An gane matashiyar waɗannan? To ta wannan ɓangarori riba suke shiga. Ba riba ba ce idan na siyo wayan nan naira 50,000, sai na ce zan sai da ita miliyan 50. Riba ba ta zamowa riba, sai dai in a ce ba a kyauta ba. Dan daga philosophy na wasu sai a ce idan ka ninninka kuɗi sai ya zamo ka ci riba. A riba tana shiga waɗannan abubuwa guda biyun ne, ribal fadl da riban nasa.
Gaya min, idan na je na siyo wannan waya 100,000 ko 50,000, na zo na ce zan sai da ita ninkin ba ninkin ɗin kuɗinta, na sai da ita 500,000, shin na ci riba? Na ci riba? Ya kuka yi gim kama ba fahimci karatun ba? Ba riba ba ce, sai dai ka ce ka ci riba over. Haka ne, ma'ana ka sa kuɗi da yawa, sai dai a ce ko baka kyauta ba ko kai kaza. Rashin kyautawa da cewa baka kamanta kaza ba, baka kaza ba, wannan daban, riba daban. An gane da kyau? Kuma wannan ba ɗaura gindin 'yan kasuwa masu siyo abu da araha su ninka masa kuɗi ba ne. Ina fata mun fahimta. Kuma wannan ba magana muke na idan ka je ka siyo kaya da araha ka kulle su lokacin da ake tsananin buƙatar su, ka kulle sai sun yi tsada ana wahala ka zo ka ninninka su. Shi ma ba wannan irin haka ba ne, shi ma babinsa daban, ba shi muke magana ba. Kuna fahimta ta da kyau? To mu dawo kan karatunmu. ‘Yan uwa, idan mun gane wannan matashiya, wannan riba ita ta zama ruwan dare a da, musamman riban nasa, ma'ana riba wacce take ta abin da ya shafi jinkiri ɗin nan. Kaga mutum yana ya mai da shi sana'arsa kawai, ya mai da shi haka yake rayuwa a kai. Kuma yana daga cikin waɗanda sun shahara da shi akwai ammin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kenan? Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Kaga har ayar da za mu karanta ta ƙasa, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afatan, haka ayar take ko? Innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajrum inda rabbihim. Akwai wanda wannan ayar da malam zai karanto nan ba da dadewa ba, akwai wanda suna ganin akan irin su Abbasu ta sauka. Ma'ana dai daga ƙarshe aka zo duk wata nau'in ƙari da za ka yi wa mutum a cikin abin da ya shafi, ba ni sunansa, bashi, to wannan riba ce, haramun ne a musulunci. An gane wannan da kyau? To mu ci gaba da karatu. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. To duk mai mu'amala irin wannan, ko dai ribal fadl ko kuma riban nasa, dukkaninsu la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ba za su tashi daga kabururuwansu ba face irin tashin mutumin da shaidan ya bige shi da hauka, kamar wani mahaukaci ya faɗi can ya buge can ya kaza, haka za a tashe su daga cikin kabaruruwansu. Me yasa haka? Dalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Hakan ta faru ne saboda sun ce ai kasuwanci kamar riba yake. Da Allah ka duba wani shi'umanci nasu, sai suka sanya almaqis. An gane? Wato dalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba, maimakon su ce innamar riba mithlu bay, ai riba kamar kasuwanci ne, to sai suka fifita ribar akan kasuwanci. Yau kasuwanci ai kamar riba yake, kamar riba ita ce babban abin nema, kowa ma yana yi. To wannan babban tashin hankali ne ƙwarai da gaske. Ina fata mun fahimta. To Allah Maɗaukakin sarki daga ƙarshe ya nuna cewa dukkanin wanda wa'azi ya zo masa ya daina wannan, ko kuma kai kabanin Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, ya halatta kasuwanci kuma ya haramta riba. Dukkanin wanda wa'azi ya zo masa ya daina mu'amala da riba, faman ja'ahu mu'izatun min rabbi fantaha, ya daina mu'amala da riba, ya daina cin riba, falahu ma salafa, abinda ya aikata yana gare shi, ma'ana Allah zai gafarta masa. Amma kuma idan Allah ya wa amruhu ila Allah, al'amarinsa yana ga Allah, ma'ana al'amarin ko dai Allah ya tabbatar da shi a denawan inda gaske yake, ko kuma in ƙarya yake Allah ya sa ya dawo ya ci gaba. To kuma dukkanin wanda ya dawo, wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. A nan gurin yan uwa za mu ga lalle akwai mugun tanadi da aka yi wa dukkanin masu cin riba, kamar yadda za mu jinkirta waɗannan bayanai da izinin Allah har sai mun je ƙarshen waɗannan ayoyin idan Allah ya ba mu iko, sannan mu je menene narko da Allah ya tanadar dangane da maciya riba. Aya ta gaba Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqati. Allah yana kwashe albarka a cikin ainihin wato yana shafa albarkar riba, wa yurbi sadaqat. To wace irin kwashewa? Hissiyan am ma'anawiyan? Ma'ana hissiyan, dukiyar riba Allah yana lalata ta, yana tafiyar da albarkanta, ko kuma a ma'ana ba za ka ga albarkanta ba. Duka biyun ake nufi. Duk wani mai mu'amala da riba, duk wani mai mu'amala da wannan kayan, to wallahi za ka ga kayan da yawa, amma me yayi?
Bai sani ba. Me albarka suka ja masa? Bai sani ba. An gane? To wannan kwashe albarka ne. Shi yasa Allah ya ce yamhaqullahu riba. Allah yana shafe albarka a cikin riba. Duk wani mai ta'amuli da riba, wallahi ba shi da albarka cikin samunsa, cikin cinsa, cikin iyalansa. Kawai ka tuba ka daina. Ina fata mun fahimta. A nan gurin a tazyilin wannan aya, yan uwa, idan muka lura, ga wata fa'ida ta tafsir. A wajen rufe wannan bayani sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athimin. Allah Maɗaukakin sarki baya son mai yawan kafircewa, mai yawan sabo. Haka Allah ya faɗa a nan, wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Akwai ire-iren waɗannan kusan ka ce guda biyar a cikin Ƙur'ani. Ɗan wasa tilawa ka kaji. A nan haka Allah ya faɗa, wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Idan ka je cikin Nisa'i akwai guda biyu. Ta farko Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wa ibnis sabili wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi, har izuwa inda Allah yake cewa inna Allah la yuhibbu, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Haka take ko? Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki baya son wanda ya kasance mukhtalan, mai yawan girman kai, fakhuran, mai alfahari. Kun ji ayoyi guda biyu? Akwai wata ɗin dai a cikin Nisa'i inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala tujadil anil ladina yaqtanuna anfusahum inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athiman. Akwai guri na huɗu inda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Luqman, inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Bayan kayi wala tusair khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ta ƙarshen ta biyar zaka same ta cikin Hadid, ma asaba min musibatin, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir likai la ta'saw ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhurin. To a daidai waɗannan ayoyin, me yasa na kawo su? Za ku ga akwai kamanceceniya da na riba. To su waɗancan akwai tambaya guda biyu a cikinsu gaba ɗaya. A nan gurin yaya kowace aka yi tazyilin rufe ayata da abin da ya dace da ita? Misali a nan aka ce wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athin, Allah baya son mai yawan kafircewa, mai yawan kuma mai sabo. A cikin Nisa'i Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son wanda ya kasance mai yawan ainihin wato ba ni sunan shi girman kai da kuma alfahari. To sai malamai suka ce duk cikin surorin nan ko kuma ayoyin nan guda biyar, wato siyaƙinsu shi ya dace da abin da aka kawo. Kowa abin da ka ji an faɗa hakan ya dace a faɗa. Fara daga nan Suratul Baqara da aka ce wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim, ai bayani ake maka dangane da waɗanda suke halasta, ko in ce waɗanda suke haram, ainihin wato halasta abin da Allah ya haramta, kuma suke ƙoƙarin fito na fito da shi, har suke ganin innamal bai'u mithlur riba. To yin hakan, duk wanda zai halasta abin da Allah ya haramta ko ya haramta abin da Allah ya halata, wannan kafirci ne kuma mai sako ne wannan. To shi yasa tazyilin ayar rufewan sai aka kawo aka ce Allah baya son mai yawan kafircewa, mai yawan sabo. Ka ji wannan? Je ka cikin Nisa'i, ita kuma da aka ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, bayani ne ake maka akan cewa dukkanin waɗanda suke 'yan adam wanda ba Allah ba ne su, Allah shine Allah. Bayani ne ake akan ubudiyya, abautawa Allah, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan, har zuwa ƙarshe. To dukkanin wanda ya zamo bawa, ƙasƙancin bauta yake ɗamfare da shi, ina shi ina girman kai da alfahari. Shi yasa aka kore wannan girman kan da alfaharin da wasu suke ji suna da shi. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Ina fatan fahimta. Haka a deni sa'in shi ma da aka ce inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athiman. Kaga shi ma bayani ne ake Annabi sallallahu alaihi wasallam Kada ya zamo yana taimakon, yana mara wa waɗanda suke maha'inta, masu husuma, yana mara musu baya. Allah ya ce wala tujadil anil ladina yaqtanuna anfusahum. Sai Allah ya nuna cewa inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima. Allah baya son waɗanda suke masu yawan ha'inci, masu yawan kuma sabo. An gane bayanin? Haka idan ka je suratul Hadid, am suratul Luqman, shi ma bayani ne da Luqman yake wa ɗansa akan cewa ya tafi ya bi duniya a hankali, kada ya girman kai, kada ya ɗagawa, kada ya kaza, kada ya kaza. Wanda yake so ya bi duniya a hankali, ai ɗagawa ba tashi ba ne, girman kai ba nashi ba ne. Shi yasa a ƙarshen ayar aka kawo inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ka je cikin Hadidi, ita ma Hadid bayani ne akan cewa abin da Allah ya jarabce ku da shi, ma asaba min musibatin zuwa ƙarshe, kada ka dinga raki akan kai aka tsana, wannan jarabta ce. Wanda ku aka jarabce shi, idan ya ga buɗi sai ka ga yana girman kai, sai ka ga yana jiji da kai, yana alfari, yana kaza. To sai Allah ya ce wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah ya kore wa kowa da abin da ya dace da shi. Ina fata mun fahimta. Akwai tambaya guda ɗaya a cikin ayoyin nan guda biyar, za ku ga guda uku an ce inna, guda biyu an ce wallahu. Me yasa? Waɗanda aka ce wallahu an yi atafi ne, kamar suratul Baqara a nan da kuma ainihin wato can ƙarshen suratul Hadidi, su ne aka ce wallahu wallahu, su kuma inna Allah inna Allah aka ce. Abin da yasa bayani ake a suratul Baqara, saboda abu ne guda ɗaya ake yi. Waɗanda suke akalatun riba, masu cin riba, waɗanda suke daidaita kasuwanci da riba, su ne dai ake magana a kansu. To sai aka kawo atafi. Ina fata mun fahimta. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athimin. Haka shi ma a cikin Hadidi magana ne ake akan waɗanda suke girman kai bayan an ɗora musu jarabta, sun ga an yaye musu kaza da kaza, mutane ne dai iri ɗaya. Sai aka kawo atsafin maganar wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Amma sauran dukkanin bayani ne ake ya dace a kawo taukidi, kamar a cikin Nisa'i, kaga bayani ne ake na ubudiyya. Me ubudiyya? Abota wa Allah shi shi kadai. Duk wanda yake jin girman kai da kaza, ai bai dace ma ya ce zai girman kan nan ba. Sai Allah ya kawo ya kora wannan girman kan da inna Allah la yuhibbu man kana, inna Allah la yuhibbu man kana muhtalan fakhura. To haka ita ma ɗaiɗaikun ayoyin, dan na ji kun fara dim, shi yasa bari na shiru na baku haka. Amma dai duk kowace ta dace da inda aka sanya ta ne. Ina fata mun fahimta. Allah ya ganar da mu. Allah maɗaukakin sarki ya ce wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athimin. Allah maɗaukakin sarki baya son mai yawan kafircewa kuma mai yawan sabo. Ƴan uwa, har yanzu a matsayin matashiya muke yi, muna ƙoƙarin mu ga ta ina za mu shiga kai tsaye ne. An gane sha'anin riba ba ƙaramin sha'ani ba ne ƙwarai da gaske. Don haka Allah maɗaukakin sarki za mu ga yana ta tsoratar da mu akan abin da ya shafi sha'anin riba. A malam, kara mana aya ɗaya sai mu tsaya akan ta, aya ɗaya tak da izinin Allah. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladhina amanu wa amilus salihati, haƙiƙa waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, wa aqamus sala, suka tsaida sallah, wa atuz zakata, suka ba da zakka, lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro a tattare da su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Su wane ne ake magana a nan? Ma'ana waɗanda suka tuba, suka daina wannan mu'amala da riba, suka ji girman narkon da abin da Allah ya tanadar musu. To Allah Maɗaukakin sarki ya nuna tabbas zai ba su ladansu, kuma shakka ba su da tsoro, kuma ba su da fargaba, ba su da baƙin ciki a tattare da su. Ina fata mun fahimta. To don haka ‘yan uwa, riba mugun ciwo ne ƙwarai da gaske. Duk wanda ya ga yana mu'amala da riba, duk yadda zai yi, ka yi iyawar iyawarka domin ka daina. Ina fata mun fahimta. Ban face komai a zamanin nan namu na yanzu ba. Akwai irin su crypto, akwai irin su, ban ce wai riba ba ne, na muku misali. Akwai waɗanda za ka yi ta kawo ana ta tambayar menene hukuncin wannan, wani mu'amala ce a tambaye ka, ka danna wannan sai ka ga in ka kawo wancan, in ka kawo wancan, kaza da kaza.
Wasu hanyoyi na ɓaddabami na riba a yi ta shigar da mutane bisa rashin sani, su kuma ana ta ƙoƙarin quick money, ma'ana kuɗi cikin gaggawa. To fa kada ka je cikin quick money ya ja ka ka zama cikin quick trouble kuma, ma'ana saurin kuɗi, saurin cikin wahala. Ina fata mun fahimta. To da izinin Allah za mu ba a sannu waɗannan mu'amaloli na zamani waɗanda ribarsu ta fi fitowa ɓaro-ɓaro a ciki, za mu haska, mai ganewa ya gane, lita'iyaha udhunun wa'iya, wanda zai gane ya gane, liyahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina, wanda zai rayu ya rayu da hujja, wanda zai mutu ya mutu da hujja. Ina fata mun fahimta. Amma suna nan burjik da dama, da izinin Allah za mu ɗan taɓa alli a kansu idan mun zo a karatuttuka na gaba. Abin da muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. ‘Yan uwa masu neman addu'a, kamar yadda muka gabatar a ɗazu, Ubangiji Allah ya haɗa mu cikin addu'ar gabaki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya amintar da mu a ƙasashenmu, ya ba mu kwanciyar hankali. Inda ake tashe-tashen hankula, Allah ya kawo lumana da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.